Gaskiya alamominta shine kaga kamar mace haka za ta ɗan fara jin ƙaiƙayi gaba hakan ga, sannan da irin ba jin sha'awa, sannan kuma irin an zo wurin saduwa ta zo tana jin zafi. Namiji kuma shi ma haka za ta zo alamomi, sai ya ji da in yana da sha'awa yanzu kuma zai ji bai da sha'awa, kuma nan da nan irin saurin releasing hakan ga wanda aka cewa inzani.
Jama'a, Assalamu alaikum.
Barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa.
Tare da taku Aisha M. Bello, wadda kuka fi sani da Malaysia, ni ke farin cikin kasancewa da ku a tashar Baraya Communication. Muna tare da Hajiya Dr. Lubabatu Maman Fahad, wadda ta yi muna bayani akan sha'anin cutar sanyi, wato infection. Ga tattaunawar su tare da Nuhu Abubakar Dambuwa.
Gaskiya matsalar sanyi matsala ce mai girma wadda kuma taka yaɗuwa yanzu, ta ma yi yawa cikin al'umma, ba har mata da maza kuma da masu auren ma da waɗanda ba su yi auren ba. To matsala ce babba gaskiya. Sanyi dai wata cuta ce, ko in ce ƙwayoyin cuta da suke yaɗuwa ta hanya ko ta ka same su ta wurin banɗaki ko kuma ta hanyar saduwa da iyali. Ita cutar infection wasu ƙwayoyin cuta ne da suka yaɗuwa tsakanin mace ma da namiji, har ma wadda bata da aure, saboda ana iya kwasar ta ta wurare kamar hanyoyi guda biyu. Na farko, wadda bata da aure, irin kamar amfani da irin banɗaki haka wanda ba a tsaftace shi hakan ga, to in dai waɗannan ƙwayoyin cutar mai wannan ya je ya tsugunna wurin ya yi lalurar shi wurin ba tare da kai ka zo ka tsaftace wurin ba, to gaskiya za a samu matsala don za ki ɗauke ta. Na irin kin tashi sai ki ji wani ɗan abu na ɗan samu kaki haka wasa-wasa, sai ki dinga kai hannu kina sosawa can, sai wurin ya dinga zama yana ƙaiƙayi, yana fitar da wani ruwa hakan ga. To kamin a ankara kuma, musamman ita yarinya wadda bata yi aure ba, tana jin yadda take, tana jin kunyar ta sanar ma iyayenta cewa ga matsalar da take tare da ita. To kamin a ankara matsalar ta ci ƙarfinta, har a zo wata ma sai an yi aure an tahi wurin saduwa da mai gida sai ta ji tana jin zafi har wasu ruwa na fita, da nan shi ma fa ya samu. Sannan kuma wata ɗayan hanya biyu, ma'aurata. Saboda ma'aurata yanzu in kana da mace ɗaya, mutum ya zo kamar ya auro wata, ko kuma wadda ya auro ta riga ita ma ta fito wani wuri can tana da wannan abu, to ta hanyar wannan saduwar za ka iya ka yaɗa ma duk sauran matan gaskiya. To cuta ce yanzu, ƙwayoyin cuta ne waɗanda suka barazana ga lahiyar jama'a, kuma akwai matsalar da taka haifarwa sosai. Gaskiya alamominta shine kaga kamar mace haka za ta ɗan fara jin ƙaiƙayi gaba hakan ga, sannan da irin ba jin sha'awa, sannan kuma irin an zo wurin saduwa ta zo tana jin zafi har ta kan ta je fitsari tana ji, ta mace kenan. Namiji kuma shi ma haka za ta zo alamomi, sai ya ji da in yana da sha'awa yanzu kuma zai ji bai da sha'awa, kuma nan da nan irin saurin releasing hakan ga wanda aka cewa inzani. To ta wurin haka mutum zai fahimci cewa gaskiya ya kamu da wani cuta a cikin jikin shi. To gaskiya ta hanyar sosai ma ko hanyar da ya kamata a shawo wannan matsalar mai sauƙi ce in mutum ya so ya rabu da ita, saboda akwai asibiti. In ka ga irin waɗannan alamomin suna samuwarka ko iyalinka, irin ba ta so wata dan dai kawai just dole ne ta baka haƙƙinka, ta ce to bari ta je ta yi biya maka buƙatar ka. To in har ka ga irin ba ta son irin yadda mu'amalar ku ta kasance, to ko baka ji waɗannan alamomin da ya fice sosai ba, to ya kamata ka ziyarci asibiti, tunda akwai test da ake yi, gwaji. Ana iya in ka je ta hanyar nan za a gwada in kana da wannan ƙwayoyin cutar, za a sanar da kai, sannan kuma za a ɗora ka akan magani har kai har iyalanka. Gaskiya babbar barazana ce, kuma da irin har da rashin ilimi, don duk abun da da baya faruwa ga jikinka, ka zo ka ji yana faruwa, kai in har kana son kanka da iyalanka, ya kamata ka ce, "Kai, bari in je a bincika mini." Ba wai kawai ka je ka ɗauka magani ka ce kila ma ko ciwon ba abun da kaka expecting matsalar ne, to ba ita ba ce. Amma in ka je ka ziyarci masana ga asibiti, ana general test, sai a yi maka a gano duk abun da an matsalar ka, a ɗora ka a magani. Amma wasu za ka ga matansu masu za su ce, "A wane, gaskiya na ga yanzu ta hanyar mu'amalar mu ta aure ga yadda abubuwan ka saurin releasing inzali da sauransu, abubuwan dai na ji sun caccanza, me ka faruwa? Ni ba komi." Kila ma ka ce wani, ka kira wani ciwo daban wanda alhali ko ka ce gajiya ne, alhali kuma ba haka nan ba. Da akwai wadda in ita ta ga alamomi, ta gani gare ka, kuma still ta ji a jikinta, sai ta ba miji shawara a tahi asibiti a duba. Amma sai ka ga ya ce, "Ke kin je kin yo min jaye-jaye, kina so a kashe kuɗi, ni ban da ciwon da zan je in je asibiti." Duk hanyar kashe kuɗi ya dinga faɗa, kuma alhali shi ya jahilci abun. To kaga ta nan dole a ta samun matsala, cutar kuma ta daɗa ƙaruwa. Tunda a haka still in ya ga wata zai ce zai je ya auro, still ita ma in ma ba ta da zai laƙa mata. Sannan ta hanyar ban ɗakin su, su ma haɗiyansu ma 'yan mata suna da sai su liƙa musu, especially in ba a tsaftace. Gaskiya ruwan da ka ga bai warke ba, bai nemi maganin ta ba. Amma muddin zaka nemi magani, duk cutar da Ubangiji ya saukan ma bayansa ya saukar da maganinta, sai dai in kai ne baka nema ba. Ana warke ta in ka nema magani, amma baka je ka nema magani ba, ya za a yi ka warke daga cuta? Sai ka nemi magani. Gaskiya magunguna hanya biyu, tunda kaga akwai wadda ma sun je tabbas an yi auren yarinya, ta zo gaba ɗaya mijin ba ta iya kwanciya da shi, ihu, saboda abun ya riga ya ci jikinta, tana tsotsawa ruwa da sauransu. Har ta je shi ya kai ƙararta, aka zo aka yi magana, aka bincika, ashe wannan ciwon ne ya yi mata yawa tuntuni da ta ɓoye. To gaskiya abin da ya kamata a nemi magani, akwai asibitoci na asibiti da za a baka, akwai kuma na gargajiya wanda akwai waɗanda in ka je aka baka, aka ɗora ka kan magani, za a warke kan gaskiya ana warke. Eh, gaskiya saboda akwai wasu da in sun je an ba su na asibiti ɗin, su zo bayan ya ɗan kwanta hakan ga sun ka ga abun bai yi masu ba. Don akwai wanda in dai har ka zo ka yi min complain akan haka, zan ce to ka je asibiti, in ka ga doctor aka yi maka test, aka tabbatar cewa i to haka ɗin ne. To in dai har baka son maganin asibiti, ko an baka ka amfani da shi yayi kamar yayi sauƙi ya dawo, to mu gaskiya namu muna baka shi, kuma da yadda Ubangiji zaka samu waraka, a samu lafiya. Alamomin shiga namiji shine rauni, zaka ga da yana da kuzari, sai yanzu ya zo bai da kuzari na amfani da iyalin shi. Wani ma zaka ga a sati ko kusan ma everyday, kowane rana zai iya mu'amala aure da iyalin shi, sai ya zo ya ga kuma bai iya. Kuma da baya saurin irin releasing ɗin nan kawo, sai yanzu kuma ya zo ya ga cewa kuma abun ya canza. In yana yin aikin kaman so biyu haka, wani ma a da zai yi a so ɗaya ɗin, wani ma sai dai ya ce ki yi hankuri saboda cutar ta riga ta ci ƙarhin jikin shi. Gaskiya akwai, don muna haɗi maka, ba wai kawai ka je bakin titi ka ji wani ya saka laspika yana cewa wai gashi maganin kaza na sanyi ne, ka siye ɗan rana za ka warke, kaza kaza. Ƙarshen ta ma ta hanyar da shi ya biya yi wannan abun Ruwan da ma zai yi amfani da shi a karan kan shi ma, ruwan da zai amfani da shi ya ce ya jiƙa magani ya ba mutane, ruwan kan shi ma wannan contaminated ne, ruwa ne wanda gurɓatattu ne, ba su da kyau. Sannan abubuwan kawai shi bai da ilimin yin shi, bai tare da masana ya sanya aka haraka. Kawai shi dai ya ga tunda yanzu sanyi, an ce sanyi infection ya yi yawa, to bari shi ma a ya je ya cinci gorina, ya je bakin hanya wurin masu sai da irin dattin robobin nan, ya ɗauko ya ɗura kawai ya siyan ma mutane. Kaga ya siyan musu da cuta. To shi yasa a ko da yaushe muke faɗakar da jama'a, kada ku je kawai anyhow bakin hanya ku ga wani ko ya zo ya kuna zaune gungu, ya zo da wani ɗan kwaf ya miƙa maka ya ce ka sha, ai da ka sha za ka yi kaza kaza, ka warke sanyi. To wannan is very risk ne wallahi, is very dangerous, dan komi zai iya faruwa da kai. Makin ka samu lafiya sai ka zo ka ƙara ma kanka wata cuta. To a ko da yaushe muna ƙoƙarin mu ga cewa mu mun tsaftace sana'ar mu da magungunan mu yadda za a samun ci gaba ga lafiyar al'umma. To ni gaskiya maganin da nake bawa na infection ɗin, ba wai zan je in cika maka uban roba ko wani abu in ce je ka jiƙa kai ta sha ba. A'a, measurement ne kawai ɗaya da irin kaman ɓawon gyaɗa zan yi measurement ɗin shi in baka, in ce iya shi ka je, in ga Lipton ne za ka sa shi, in kana da ulcer ga yadda za ka yi amfani da shi, in kuma baka da ga yadda za ka yi amfani da shi, duk za a yi maka bayani. Kuma da ka sha shi da izinin Ubangiji ka rabu da wannan. Kuma akwai wanda za mu ya danganta ga yadda muka ji bayanin ka, yadda abubuwan jikinka suka caccanza, muka tambaye ka, sai mu san irin wanda ya dace a baka. Kuma za in dai har kana da iyali, in sun kai su huɗu matanka, to dole sai ka yi na mutum huɗu ɗin nan saboda ku samu ingantacciyar lafiya a tsakaninku. Eh, gaskiya akwai, saboda in an ka baka wannan, especially saboda in za ka yi fitsarin kai da kanka za ka ga abubuwan da za ka yi ta fitsarawa. To irin haka ne za mu gaskiya in ko na baka ma zan ce to sai ka yi 24 hours ɗin nan in ka sha wannan ɗin, kamin the following day wanda shi kuma za ka bi da shi ka dinga shan shi kana kaɗa shi hakan ga ko da kunu ko da ruwan Lipton ba tare da madara ba hakan ga ko shuga. A in dai mu wannan, in dai mu muka baka wannan ɗin na 24 hours ɗin, to dole sai ka bi wannan ka'idar tamu 24 hours ɗin nan. Sannan da ka sha na first step ɗin nan, to sauran ko kana shan shi kana iya ka yi amfani da iyalinka ba matsala, kuma za ka ga canji da izinin Allah. Eh, gaskiya ta hanyoyi da dama akwai, ta kafafen sadarwa hakan ga ta su WhatsApp, YouTube ɗin ga da sauransu da Facebook hakan ga duk akwai. Sannan lambobinmu da duk muka ɗora da kuma kafafen da suka tallata muna hajojinmu, muna ba su adres ɗinmu suna posting, wanda kai tsaye ko wajen Najeriya kake za ka same mu, kuma za a tura maka abin da ka nema. Eh, in dai a lambobin waya ta WhatsApp za ka same ni 070 38 81 46 64. Kira ko message duk in ka kira mu ko yaushe tufo za ka same mu, ko kai mana magana ta WhatsApp ka bar muna message, in mun hau za mu duba kuma za a yi maka bayanin abin da kake so.
To al'umma, da fatar za a kula, Allah shi ba mu lafiya ga baki ɗaya. A nan za mu dakata sai shiri na gaba domin jin irin tsarabar da muka yi muku. Aisha ‘yan Bello Malaysia tare da Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Baraya Communication muke muku fatan alkhairi.